Ɗan Mace, littafi na 59, sannan littafi na kusa da na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ɗan Mace, littafi na 59. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda but basu wani majima ba suka ajiye because he is not in a good mood. But duk da haka ma ya ji daɗi an ko babu komai ma damuwar da ke makale a ransa ma ta ragu. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin haka kwanaki suka yi ta zuwa suna wucewa, yayin da tun ana saura kwanaki 2 suna aka fara shirya ƙayataccen dinner na taron suna. Ai kam nan cikin Oxford City da wajenta ya amsa akan za a yi gagarumin hidima. Ranar event ɗin kuwa duk ma inda ba a san ma da batun ba ma sai da ma aka san da shi. Da daren ranar, kamar yadda ma aka shirya, da misalin ƙarfe 8 daidai bakin hall da za a yi shagalin ya cika manya-manyan mutane. Masu zuwa Allah sanya alkhairi da 'yan ganin ƙwaƙwaf duk ma sun hallara. Ni dai kan na kalli yawan mutane na ce ji mutane da shishigi, ba a gayyato su ba ma sai da ma suka zo saboda an to ai an gayyato su tunda dai an yada a gidajen labarai. Ga su nan to da 'yan mata kuwa dama in ka gan su ma ka san me ya kawo su. Kun san dai karatun ma ba sai na ce komai ba. Ruwa daga cikin hall ɗin nan na fara zuba idanuwa wanda ya cika, ai kam nan na hango tawagar ko ina da ko ina sun haɗa kansu cikin gurin. I was so surprised, ina kallon su baki buɗe na ce, "Oh, su kuma ta ina ma suka samu daman zuwa? Oho." Ni dai kan ina tsaye riƙe da baki na jima an dafa shoulder na, na waiwaya da sauri na ga waye hiye mai idanuwa suka kallo mini wata Hafsi. Maman Z together with Tima Abdulmajid duka suka kalli marubuciyar, dukkaninsu suna kallonta da wani irin murna and giving me a beautiful smile. Sun ci ado kamar ma kasace suka gudu, amma ba ni ba, ita shi ita ɗin ita wacce ta yi rubutun. Na sake baki ina kallon su da mamakin ganin su a gurin, ihun su ya dawo da ni daga cikin duniyar tunani da na tafi. A guje suka rungumo ni suna faɗin kai suka rungumo ta. "Habibti, wallahi we miss you. Daga zuwa ɗaukan rahoto sai ki makale a Oxford kuma? Ko dai jira kike ma sai Mr. Nur ya aurar da mai Sam sannan ma za ki dawo?" Na yi dariya na yaƙe ina kallon su na ce, "Ku rufa min asiri, ina ni ina zama kuma nawa Habibin fa na kai shi ina?" Muka yi dariya dukkaninmu ina kallon su har ma lokacin cike da so. Da sauri kuma sai na ce, "Wait, ku jira ni zuwa wani lokaci. Ta ina ma kuka zo ma ƙasar nan?" Dariya suka kwashe min da shi suka haɗa baki a tare wajen faɗin, "Oh haba sister, muna da ke zuwa UK ai babu wani abun wahala, ba zai ba mu wahala ba. Mr. Nur jirgi guda ya sa aka ajiye saboda masoyansa na Ɗan Mace fans." Na yi murmushi ina sake ware idanuwa na ce, "Kun ji masu shi waɗanda ba sa tsoron talauci. Yo ta ina ma za su ji ƙyashin kuɗin tunda dai ma an tara su ana kuma ƙara tarawa. Allah dai ya ƙara wa annabi daraja ya kuma azarta mu arziki mai amfani." Alhamdulillahi an yi taron suna lafiya together with ceremony na buɗe new shop owning by Mr. Rafiq. An ci an sha kuwa an yi farin ciki ba a magana, duk da yake ma ba wasu jama'a ne ma na daban ba a garin. Family ne dai sai abokan aiki da kasuwanci dai da sauransu. After the ceremony na buɗe shop following by a dinner da aka shirya na taron suna. Sosai dinner da aka yi ya ƙayatar, komai an yi shi ne cikin ilimi da wayewa irin na zamani. Irin kyaututtuka da baby da parents ɗinta suka samu kasancewar family ɗinta babba da ke aji da ake ji da su. Labarin bai tsaya iya Oxford kaɗai ba because there har ma grandfather and mahaifinta da suka kasance famous wanda shahararsu ta sa aka san da zamansu a iya single line ba a iya single line ba, duniya ma tana ji da su. Faɗar irin shagalin da aka yi a wannan daren zai kasance kamar ma ɓata baki ne domin dai jika ne ga wannan mutumi da kuka san shi shahararre, sannan kuma jika ne ga mutane daban-daban waɗanda kuma sun shahara a ɓangarori daban-daban. Bayan an gama dinner an idar. Faɗar irin wannan shagali da aka yi a wannan dare zai kasance kamar ɓata baki ne. Bayan an gama dinner, baki duka ma waɗanda ma suka samu damar halarta zuwa gurin sun koma gidajensu. Gidan sai ya sake dawowa kamar ma da can, daga su sai family.
Security da main server da suke zaune tare. Yanayin kulawar da Nusran take samu a yanzu a gurin Hajiya da su Anni herself, sai da ma ta san yes, ta karɓi gyaran da duk ranar da Nuras in ya buɗe abun nan ɗin zai kwashi ganimar da ma ba sai ya abun nan mata. Bayan shekaru daban-daban, rayuwa ya miƙa yayin da gefen Hajiya Karima da gwaggon Hajiya Mariya at this time da al'amura suke sauyawa ake sake samun ci gaba. Su kam a gare su za mu iya cewa era ɗin ci baya ne ya kama musu, because tunda a bayan faruwar al'amarin wancan ranar rayuwa ya musu wani irin juyi a hankali kuma ya fara juya musu baya, komai sai neman fin ƙarfin su yake. They are once again in the other trust of poverty that did not have in the past. Ko a lokacin da Hajiya Karima take kan zawarcin duniyar take kan gyara musu, uwa uba kuma yanzu da ya zama Hajiya Karima was suffering from dementia wanda ko kaɗan ma ba ya jin magani. Sannan ita kanta Hajiya Mariya ɗin ba wai tana da cikakkiyar lafiya ba. She is helpless. Gaba ɗaya ta gama restless. Damuwarta kuwa akan halin da Kariman ɗin take ciki sai janyo jininta ma ya mugun hawan da ita kaɗai ma saboda stress da suka yi mata yawa bata. Sai ka ga ma tana surutu ita kaɗai like she had just passing by. Ɗan gidan da ma suka tsira da ita shi suka yi zaune, kuma bayan ma lokaci unguwan gaba ɗaya ma ta san halin ma da suke ciki da abun da suke aikatawa. A nan dai duka jama'a suka sake tsangwamar rayuwarsu, lokaci kaɗan kowa ya canza musu fuska a unguwar. Dama kuma ba da kowa suke shiri ba sai wanda ma suka ɗan saba. Ba sa mutunci da kowa. Hajiya Amina ma da mijinta ya samu labari ya raba su, dan ma ya ce ba za ta je ta janyo masa wani masifar ba, yana zaman lafiya. Wannan dalili yasa dole suka hakura suka siyar da gidan suka canza unguwa. A hankali lokaci yana sake tafiya, hauka tuburan akan Hajiya Karima. Dan asibitin da suke zuwa shi ma dai tuni ma suka watsar because an ma kasa gane inda ciwon Kariman yake. In less than shekaru 5 duk suka zabge sun lalace, sun yi wani irin duhun da ita it is not possible ma for everyone ya san su ma ya gane su. Abinci da sauran kayan more rayuwa kuwa duk babu su a yanzu. Sai Hajiya Mariya ta je bara take samo musu abin da za su samu su ci. Zuwan gidan su Nusra kuwa tun bayan da al'amarin ya faru da suka yi yawon neman magani ba su dace ba. At that time the things that started to become worse. Hajiya Mariya ta yi ta yawon zuwa neman Abba, sai ta iske labarin ba sa zama a ƙasar ma gaba ɗaya. But they only came to visit occasionally. Ko Nita ma da Hajiyar ta tambaya tana ina. Gate man ɗin ne gidan ya sanar mata tana tare da su Abba a can ƙasar waje. Yanzu shi kaɗai ne da matarsa da yaransa, Abba ya sa ya dawo da su nan saboda kada a bar gidan ya samu matsala. Dama ita rayuwa haka take. If you sow goodness sai ka yi reaping mai kyau a gaba. Yayin da ƙarshen duk wani mai makirci kuma if he does not repent, ya bi Allah yadda ma ya dace ba, shi kam dai wannan kowa ya san makomarsa a rayuwa. Hiya sai mu ce Allah ya tsare mu da munanan ɗabi'u, Allah ya ƙara tsare mana imanin mu, amin. Tsawon shekaru da suka gabata tuni aka yi auren su Dijat da Atif, su Afaf da Kaltum. Duk an yi auren su, sai dai su da yake dama Najeriya aka kai su can suka zauna, suke zaune a Bauchi State. Yanzu haka ma duka ma da yaran su, yayin da Atif yake da two kids duka mata, ɗaya ya sa mata sunan mominsa suna ce mata Aira, sai mai sunan momi Dijat da take shayarwa ita kuma suna kiranta da Dina. Kaltum also had two children but ita duka maza ne ma, Abdallah da Abdulmalik. Sai Hanna mai ‘ya ɗaya sunanta Anti Khadija ƙanwar Inna amma suna ce mata Afrim. Sai Afaf ita ma da ke da ‘yarta mace da tsohon ciki. Ita ma dai sunan Anti Asiya ne aka sa mata amma Siyama suke kiranta. That's how life goes on. Ka tashi a wani gurin sai rayuwa ya yi maka canjin gurin zama. Su Afaf da suka tashi ba a Najeriya ba duk da yake ita ce asalinsu, yanzu gashi dalilin aure sun dawo zama a cikin Najeriya. Well Nusra kuma da suka rayu a cikinta sai ga zaman aure ya mai da su wani gurin na daban. Ita ni'imar Allah dama yawa ne da ita, sai a dinga yi maka ganin ba komai ba, wata rana kuma Allah ya maida ka sarki. Yanzu kam a kind of care Dijat take samu a gurin momin Atif. Tun bayan da zama ya kawo ta cikin gida will make you enable to determine ita ce ko dai wata na daban aka yi. All because of the way yadda take kallon Ta bi ta riƙe family ɗinta da na Mr. Sajid, suna zumunci sosai. Duk abin da ya taso kuma suna kan hanyar zuwa, sannan aminci da ke tsakaninsu da su Anni kamar ma dama can sun jima a tare. Sun haɗa kai sun koma tsintsiya maɗaurinka ɗaya. Yayin da suke riƙe da yaransu a tsakiya. They forget and forgive all of all the events that take place and now everyone is in relationship with each other. A gefen Barira ma dai ba a barta a baya ba, don a yanzu haka she was already married to a friend of Abba. Lokacin duka da ya ganta a wani zuwan da suka yi ziyara Najeriya, nan ya sanar da Abba, because a lokacin matarsa recently died, shi kuma ma ya ji yana son ma yin aure saboda yarinyarsa ɗaya da bai aurar ba. Shi ne ma ya yi magana da Abba, shi kuma sai ma ya samu Anni da batun. Da farko Bariran ta so ta ki, but da su Annin suka saka ta gaba da shawarwari tare da Loli da Momi suka yi mata nasiha, suna faɗa mata ai she was not too old to get married. Wai ita a nata hangen tana ganin ta ɗebe shekaru tana tare da su a matsayin widow and she had never met any person da ya ce zai aure ta until then. Anni dai ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta yi mata examples har ma da kanta, because a shekarun ma ba ta kai Anni ba. So here the calming her down ta yadda ta karɓi batun aure. Babu bata lokaci kuwa aka yi auren. Yanzu haka ma tana zaune ne a cikin garin Kano. Cikin rufin asirin Allah, su Anni su suka yi mata komai na kayan ɗaki na rayuwa. Ranar da aka kai ta kam ta ga irin gidan da Allah ya nufe ta da zama, nan ta yi kuka sosai because she could not think of life in such yadda haka rayuwarsu nan zai zamto ya zo ya zama da rayuwanta ta koma haka. Tabbas ta yi farin ciki ba a magana. Tun da ta shiga gidan kuma, da yake mutumin da yake aurenta yana da yaransa har guda biyar da matarsa ta mutu ta bari. To duka manya ne dai ba yara ba, don har ma ya aurar da huɗu ma cikinsu, mata guda biyu da manyan 'ya'yansa maza ma guda biyu. Babban duka duka ba zai wuce sa'an Nuras ba, da yake kuma yaran sun samu tarbiyya mai inganci sosai. Suke ganin Bariran matsayin mahaifiyarsu domin mahaifiyarsu ta ba su tarbiyya, haka ma mahaifinsu. Well, she herself also ta ɗauke su ne ta riƙe a matsayin 'ya'yan da ta haifa a cikinta. On Banita side ma dai yanzu kan za mu ce mata alhamdulillah, because since that incident ɗin ya faru bayan dawowarta UK, their relationship with Annie da irin mu'amalar da Annie take yi mata has attracted her to the point ta musulunta, because Annie ta kasance mace ce mai yawan alkhairi and ibada san ma baya tsere mata. A yanayin mu'amalarta da mutane kuwa, tsakaninta da duk wanda ma suke ƙarƙashinta mutuntawa ne, babu wani ƙasƙantar da mutum, babu wani tsana tsangwaman nan duk babu shi, or even nuna bambancin addinin nan ma babu. Wannan dalilin shine yasa Banitan ta ji lallai ma tana jin sha'awar kasancewa cikin addinin Musulunci. Ba a wani ɗauki lokaci mai tsawo ba ta karɓi addinin gaskiya and now her name has changed from Banita to Fatima. Ita ma dai shekaru 2 kenan da ta yi aurenta da wani baturen ƙasar, but shi asalinsa musulmi ne and she now has her daughter Fadila. Ƙaran takun takalmin Nusra da ke tahowa za ta shiga cikin study room opposite da na Nuras, ya sa baby Maisam yar kimanin shekaru 4 da wasu watanni tashi da gudunta daga kan manyan books that she was assembling and tore up a pile of papers tana wasa da su. Cikin rashin sa'a kuwa, kafin ta kai ga ɓoyewa tuni Nusran ta hango ta, kasancewar the building was made of bright curtains. Glass, za ka iya ganin na ciki, shi ma zai iya ganin ka. Da sauri Nusran ta zaro ido hango Maisam wacce ke sanye da jumpsuit, suspender trouser na yara, black ɗin trouser da pink ɗin riga, har ma hair da aka yi spilling into two was tied with a pink ribbon. Ta yi bala'in kyau sak yarinyar Turawa. Tun kafin ma Nusran ma ta ƙaraso ta ƙwala kira, "Maisam!" in a terrified voice that catch Nura's attention lokacin da yake shigowa cikin apartment ɗin. A tsorace Nusran ta wuce cikin sassarfa because ba a jima ba ta saka bookmark ɗin ta fita. A time ɗin she was doing research on their part. Cardiologist wani irin uzuri ne ya fitar da ita. Maisam, who was trying to hide a ƙasan tebur, jiyo muryar Nusra tana kwala mata kira, bata san ma lokacin da ta zaro ido ba and cover her mouth with her little hands because ta san ma ta yi barna.
Wa maminta. Nuras da shigowarsa kenan cikin apartment ɗin, yana jin yanayin kiran da Nusran ta yi ma Maisam ya san ba lafiya ba. Cikin sauri ya biyo bayanta, tana shiga ba ta yi wani jinkiri ba ta nufi inda Maisam take, ta kama hannuwanta da ta rufe da idanuwa, cikin tsoro da siririyar murya tana faɗin, "I'm sorry, mami. I won't do it again. I won't do it again." Wani irin takaici da haushi Nusra ta ji ya kama ta, following the pile of papers that had torn daga muhallinsu da wani irin kallon ɓacin rai da haushin abin da ya ciwo ta. She did not know when she knocked on her forehead tana faɗin, "Zan ci ubanki yau ai, tunda ma ba kya jin magana." Ta ɗaga hannuwa za ta sake rankwashin ta, karab ta ji an riƙe mata hannu. Ta waiwaya ranta ɓace tana kallon sa, bata san ma lokacin da wani irin kuka ya zo mata ba. Ji ta kawai dai ta kasa daurewa ta fashe da wani matsananciyar kuka. Da sauri ya ja ta jikinsa ya rungumo yana kallon Maisam da ta yi tsumu-tsumu tana raba idanuwa tana kuka. A hankali ya kamo ta ya haɗe su duka ya rungumo yana faɗin, "Yi shiru, kukan ya isa ka." Nusra cikin takaicin maganar da ya faɗa ta fisge jikinta daga riƙon da ya yi mata, ta zabga ma Maisam ɗin harara don ta fice da sauri. Tana barin wajen ya sunkuya a gaban Maisam yana kallon ta yana ɓata fuska ya ce, "Me yasa ma kika taɓa wa mami kayan ta, Habibi? Kin san ma ba ta so ana taɓa mata ko? Baki san ma kayan aikinta ba ne eh?" Sauke kanta ta yi ƙasa tana cuno bakinta, cikin siririyar murya mai cike da shagwaɓa ta ce, "I'm sorry, papi. I won't do it again." Shoulder ɗinta ya riko a hankali yana kallon ta dan ya ce, "Wuce mu je ki bata haƙuri an ki ce ba za ki sake zuwa mata gurin kayanta ba." Wani kifta idanuwa ta fara za ta yi kuka, ya ɗaga ta yana faɗin, "Kina so ma na bari ma na barta da ke eh?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "No, papi, ba na son duka." Ya ce, "Come on, idan ma ba kya so to ki daina fitina, kin ji a babyn papi?" A hankali da hausarta na yara ta ce, "Na daina to. Kai ma ka je ka ba mami haƙuri." Murmushi ya yi mata yana lumshe idanuwa ya ce, "Sure, habibi." Ta ce, "Papi, idan ma na ce ta yi haƙuri ja da doke ne." Saurin kallonta ya ce, "No, she will not. Let's go now. Kada ma ta sake yin fushi." Yana faɗar hakan ya wuce da ita a jikinsa tun kafin ma su ƙaraso inda take kwance saman armchair yake kallon yadda fuskarta ta koma. Though she was not yet kuka, but kana kallon idanuwanta zaka san ta zubar da hawaye, musamman ma yadda take yin ajiyar zuciya. Suna shigowa ya sauke Maisam ya riƙe hannuwanta suka fara takowa a hankali. Ba su ƙaraso kusa da ita ba Maisam ta maƙale jikin Nuras tana leƙen fuskar Nusra da ta yi kicin kicin ta ƙi yadda ta kalle su. Kawai sai ta fashe da kuka. Da sauri Nusran ta juyo tana hararanta, cikin hayaniya ta furta, "You did not cry, girl. Ai dai ban yi miki komai ba ko dama yanzu. Ranar da na ci ubanki so hard akan taɓa min kaya za ki yi hankali da ni." Maisam ganin yadda Nusran ke yi mata faɗa abin da bata saba ba, babu ɓata lokaci ta sake fasa ƙara kamar ma wacce aka doka. Ta kwanta a ƙasa ta fara birgima tana faɗin, "Mami, ki haƙuri, ki haƙuri, ba zan sake ba mu ci abu ba. Ba zan sake miki mu ci abu ba." Shi kam Nuras, who was standing watching their drama, wani zaro ido ya yi jiyo Nusra tana zagin Maisam. Da sauri ya ƙaraso ya ɗago ‘yarsa, bai yi mata magana ba ya fice da ita kafaɗarsa yana hitting bayanta cikin sigar lallashi. Almost 30 minutes later he came back alone to look at where she was sitting. Ta rabka tagumi da hannu a bibbiyu kamar wacce aka yi wa mutuwa. Fuskarta babu alamar wasa ya ƙaraso kusa da ita. Nusra da har a lokacin tana zaune bata ma san ma ya shigo ba because ma ta tafi duniyar tunani, sai jin saukar hannayensa ta yi ya sauke nata hannayen da ke saman fuskarta. Da sauri ta fisge hannuwanta tana hararansa. Wani makirin murmushi ya saki yana yi mata kallon ƙasan ido. His word at the end of his throat ya furta, "Haba mana, ki haƙuri mana, fushin ya isa haka mana. Ki daina yin fushi haka, kin ji ko? Ni da ba ni na kashe zomon ba." Ya sake kai hannuwansa zai taɓa ta, a fusace ta miƙe za ta bar wajen. Da sauri ya fisgo ta ta faɗo jikinsa ya mayar da ita hannuwan ya matse ta. Firmly yana shakar kamshinta mai tsayawa a rai. Tsawon lokaci suka ɗauka haka bai sake yin magana ba, but the way he was brushing his lip a jikin wuyanta zuwa shoulders da gefen fuskarta zai tabbatar maka ya tafi wani nahiyar. A hankali cikin wani irin mutuwar da jikinsa ya yi tattaro ɗin, "Please mana. Don't you think Maisam yarinya ce ƙarama kike mata irin haka? Do you want her to be afraid of you? Ta dinga gudun ki eh?" Idanuwanta ta ɗaga musu cike da hawaye kamar za ta yi masa magana, sai ma ta fasa yi ta yi shiru saboda abin yana cinta. Ya ce, "Please be patient, ba za ta sake ba." A fusace ta ce, "That's how she hurt me."
Fi sabilillahi ina kan aikina ta ɓata min, kuma a ce wai ba zan hukunta ta ba. Kuɗi fa na saka na saya. Kawai dai yarinya da shegen fitina kamar aljana ta yage min papers. Ta san me nake yi ne? Ya murmushi but did not let her understand, ya ce, "No Ruhi, you don't understand me. Ni ban ce kada ma ki hukunta ta ba idan ma ta yi laifi, but you should understand the punishment for a children." Girgiza kai ta shiga yi tana cizon bakinta na ƙasa. Ya sake sassauta murya ya ce, "Ni dai kan ayi haƙuri yanzu. Duk ma nawa ne ma papers ɗin nan da ta cire, we will have to pay, but ma kada a taɓa min lafiyar Annina." Ƙofa ta yi ta yi masa shiru, ya yi ta magana ta ƙi ta kula shi, sai da ma ya gaji don kanshi ma ya ce, "Shi kenan, ai tunda na ce zan biya. Idan ma aka taɓa min yarinya kuma akan wani paper da ta cire, sure za a samu matsala." Da yake abun yana cin ranta har a lokacin, bata ma san lokacin da ta fusace ta ce, "Wai sai yaro ya yi ɓarna a ce za a biya? Wannan ma ai rashin adalci ne da kuma ɗaurewa ƙarya gindi. Ka san ma me nake yi yarinyar nan ma ta lalata min?" Ya ɗage shoulder ya ce, "I say I will pay." Ta yi ƙofa tana hararansa ta ce, "Sannu mai kuɗi. Allah ba da ikon biya, amma wallahi Allah ko ka biya sai na ci ubanta ta yadda gobe ba za ta sake ba ko cewa aka yi mata yi." Wani kallo ya mata, bai dai ce mata komai bai, lumshe idanuwansa haɗe da matsa kirjinta, sai da ta saki siririyar ƙara ta rufe ido. Cikin masifa tana kokowar ƙwace jikinta ta ce, "Oh my God, stop doing this to me. It really hurt." Kallon cikin idanuwanta ya ce, "Me kika ce yanzu?" Ta buɗe idanuwa tana kallonsa da faɗin, "Ban gane ba." Ya ce, "Maimaita abin da na ji kina faɗa ɗin nan." Tsayawa ta yi tana kallonsa cikin rashin fahimtar inda ma kalamansa suka dosa. "What I am saying." Ƙofa ya yi ya sake riƙe ta sosai da ta ji ya fara unbutton rigar jikinta. Ta riƙe masa hannuwa tana kallonsa, "Ni ka bar ni rigana ma, me za ka yi min kuma? Ka bar min rigana." Sake kallonta ya yi. But ma this time around kallon nasa ma na tsoratarwa ne. Da sauri ma ta saki hannuwansa tana ta mutsu mutsu a jikinsa ma bai kula ta ba, sai da ma ya cire duk wani kayan da suke da mutunci daga jikinta. Ya bata daga ita sai pant da brassiere. Ta sunkuyar da kai ta kalli jikinta cikin takaici ta kasa magana. A hankali ta ga ya fara rage kayan jikinsa, ta yi ajiyar zuciya ta kalli ƙasa har ma ya gama, bata ma yadda ma ta ɗago ba, but ma tana iya ganin sa ta gefen idanuwa. Ya zauna kusa da ita, jikinsa yana haɗuwa da daga shi sai wani irin boxer wanda yake da ɗan shape shape a gaba. Siffar jikinsa duk a waje, komai ya ji. A natse riƙo abun nan nata ya ɗago fuskarta ta kalle shi. Yana kallon cikin idanuwanta ya ce, "Kin san ma me zaki ai?" Ta zuba masa idanuwa tana kallo ba tare da ta ce masa komai ba. Ya haɗe rai a hankali ya ce, "Am I not talking?" Wani irin haɗiyan yawo ne ta yi lokaci ɗaya ta rinƙa ba ta san ma daga ina yake ba ya fara taso mata. All because of some kind of ɓacin rai da ta gani kwance cikin idanuwansa. Ya taɓe baki ya matsa kaɗan ya miƙo mata ruwa. Ta yi one sip ta riƙe a hannunta. Da ya gama ba za ta sake sha ba, ya karɓi glass cup ɗin ya ijiye a saman couch. Yana dawowa kusa da ita tarin ya sake dawowa saboda yadda ta ga fuskarsa a rikide ta koma sak asalin Nuras da ta sani in the past. Yana yi mata wani irin kallo a natse ce, "Za ki dakata da wannan tarin naki ko kuwa sai na ɓata miki rai?" Bai gama faɗa ba ta saka hannuwa ta toshe bakinta, ya taɓe baki ya ce, "Better." Satar kallonsa ta yi cikin rashin sa idanuwan suna kanta. Da sauri ta ɗauke kai yana kallonta with no sign of home ya ce, "Ki san aikin da zaki, Hajjaju." A saɗaɗe ta girgiza masa kai. "Kin san wanda zaki?" Ta ce, "A'a. But I am sorry, you don't have to pay me." Saboda ta tsorata da ganin yanayinsa. Tunaninta duk ya koma kan maganar Maisam ne. He let out a white smile yana kallon yadda ta yi firi-firi. Tok ita aka yi wa laifi, but shi da kansa ya san duk ya rikitar da ita da wannan kallon nashi. Tabe baki ya sake tunawa da dalilinsa na yi mata hakan, ya wani basar ya ce, "No, don't cry. Okay, no, don't worry. I will pay for whatever my daughter did. But you have to pay the debt you have owing yourself back." Da sauri ta ɗago tana kallon sa, ya ɗago mata gira yana sakar mata wani harara ya ce, "Eh, ina tsaye baki ji kunyata ba kika zage ni A gaban yarinyata. Duk da na ɗauke kai a karon farko just to pretended not to hear. Sai kika ga hakan bai yi miki ba, kika sake yi. Still dai na yi shiru, ban yi magana ba. Na yi miki uzurin ranki ne ya ɓaci, ba da sanin ke kika yi ba, but you have to repeat it again. That is, if I don't hear ma kin maimaita na ji da kyau. Three times kina repeating zaki ci ubanta. Ko nauyin kalmar ma baki ji ba. Sauke kai ta yi ƙasa tana raba idanuwa tunanin ita yaushe ma ta ce haka. Ya saka hannuwa ya ɗago fuskarta yana kallon idanuwanta ya ce, "So I am here before you. Ranar yau, if you don't fuck me as your mouth says, Allah ma ya san ba zan ƙyale ki ba. Dole sai ma kin cinye ni. And make sure if you do, you really fuck me, suck me and F me round. Ba na son ma cin wasa. Ci nake so ki yi min irin wanda ma za ki ci ki ƙoshi. You have to damn fuck me irin wanda we have never done before. Kin ji? Kar ki ji tausayina kamar yadda bakin ki ya furta every course you make in a once one round, and make sure kin san ƙarfinki yadda zan ji wahala. Ki sa ƙarfinki yadda zan ji wahala." To duka duka dai za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗa littafi na ƙarshe wanda a shine na ƙarshe, littafi na 60, nan jin yadda za ta kasance ko?